Mun shiga cikin tarifin ikhlas, mun shiga cikin tarifin ikhlas. Wa qad warada shi kenan na zo wajen. Da yake duka fakarorin da muke karantawa wani lokaci sai ya haɗa su da kalmomi na falsafa da irfani da zurfafan ma'anoni da bayanai wanda mu ba a halin wannan ba ne. Saboda mun zo wajen za mu tsallake mu je inda muke iya gane fasara ko fasara mu ci bayanai kuma mu bar ma'ahalinsa. Buraka za mu karanta wannan hadisin bisa neman albarka. Wa qad warada an Abi Abdullahi alayhi salam anna shirka akhfa min dabibin naml. Ya zo daga Abi Abdullahi alayhi salam ya ce ita shirka ta fi koyuwa daga rarrafen tururuwa. Min dabibin naml, akwai riwayan hadisi na daga Ahlus sunna su kuma cewa shirku akhfa min dabibin namli ala sakharati sama fil lailati zalma. Shirka ta fi koyuwa fiye da tafiyar tururuwa akan as-sakharatu sama, dutse kenan da kurman dutse, yau mutum ce kurman dutse, eh kurman dutse ka ta fare kenan, kuma da daddare tururuwa da daddare tana tafiya akan kurman dutse mai sulbi, za a ga sawunta, to takan bar sawu, amma wannan sawun nata to ya fi bayyana fiye da shirka da ke cikin zuciya. Da za a binciki zuciya da ke da shirka to za a iya ganin shi, amma ba za a iya ganin rarrafen tururuwa akan abin da ya shafi dutse ba, ta fara dutse. To kaga sai dai a nemi tsari ko wani akwai wani addu'a cewa Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Wannan addu'a tana da muhimmanci. Allah ta'ala, ina neman tsari, ka tsare ni in haɗa ka da wani cikin abin da ban sani ba, in faɗa shirka ban sani. Eh, Allahumma inni astaghfiruka an ushrika ma laysa li bihi ilm, abin da ban sani ba in shirka tare da kai a ciki, sannan ina neman gafara ka yafe mani in na yi ban sani ba. Ga wannan ita kadai za ta fita da mutum. In dai haka shirka take, to wannan addu'a ce kawai mafita. Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Wa tahhir qalbi min al-kufri wash-shiqaqi wan-nifasi wa sayyi al-akhlaq. Akwai wannan ƙarshen addu'a ne, amma dai wannan ta farkon ta wadatar. An lura. Akwai ƙarshen ta wa karrihi ilayya al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alni min ar-rashidin. Bangare uku tana da ɓangare uku, ɓangare na farko, ɓangare na biyu da ɓangare na uku. Amma dai ko ɓangare na ɗaya mutum ya kiyaye Allah ne zai za a samu tawfiki bi iznillahi ta'ala, khususan lokacin sallolin dare, khususan a cikin sajada, khususan kuma in an rusa kuka. An lura. To sai mutum ya zama ya tsere mai irin wayannan abu, tunda an ce sun fi koyuwa daga rarrafen turuwa akan kurman dutse. Ka za ka sani, ai sai kai baka sani ba ko? Ya ce to har ma abin da ban sani ba in na yi ka yafi, wanda kuma ka hana ni in yi cikin abin da ni na san shirka ne ka hana ni in yi, wanda ban sani ba in na yi ka yafi. Sannan ka tsarkake zuciyata daga kafirci da munafunci da fasikanci da miyagun ɗabi'u. Wannan zinariya ce wannan addu'a.
Albarka mutum ya yi da Hausa in bai haddace ba.
Eh, zai yi da hasan in bai haddace ba. Allah ba yana jin harshen kuwa, shi ma haddace harshen. Duk addu'a da baka yi da Hausa, wannan da Larabci kai sai ka yi da Hausa. Sallah ce kawai ba idan mutum ya yi da Hausa harshen sa ba ko? Amma duk addu'o'i mutum zai yi, ba Allah shi halicci harshen ba. Wannan sai Hassan Nasrallah na gan shi a talabijin yana ba da labarin haɗuwarsa da sai Qa'id Hafizahullah. Yana cewa da ya je wurin sai Hassan Allah, ya je wurin sai Qa'id, ya ba shi labarin matsaloli.
Suke fama da su abubuwa su cunkushe, ya rasa inda zai sa kansa, su kai masa ko kaka, su kai masa ko ina. Shi ne sai ya ce mishi in irin wannan ta faru, ni ma na faruwa da ni. Ya ce to mene mutum ɗaki ce ɗaki za ka shiga kai kaɗai ka rufe, kai ma Allah magana ba da larabci ba, da harshen duk da ka iya magana da Allah, ko da wani harshe ka iya yi ma Allah magana. Ce mai Allah ga halin da nake ciki kuma ka sani, kuma mafitan na hannunka. Ya ce kamun in fito ɗaki mafita ta samu. Ba kowa kai kaɗai. Ka shiga ka ɗaga hannu ka rusa kuka, ka ce Allah ga halin da nake ciki kuma fitan na hannunka, in ka bani ba san inda za ka. Kai dai fadanci da bambadanci, wannan shi ake cewa bambadanci ko kai kirari, ka nuna kaskanci da kaskanta, neman gafara, insha Allah sai Allah ta'ala ya kawo mafita ta inda ba a zato. An gane wannan shine abu na farko. Da kuma na gani wani lokaci yana magana akan cewa ya kai masa yin kuka cewa akwai wasu mutane cikin gwagwarmaya sun dame shi, sun dame shi, musamman jagoransu, shugabansu, shugaban masu matsala, masu kawo masa matsala da kawo masa cikas. Har ya ambaci sunansa, amma ba zan faɗa ba. Har ya ambaci sunansa, ce yana ba mu wahala. Sai ce to ni irin wannan dubu gare ni, kai kana da guda ɗaya da magoya bayan shi, ni dubu gare ni. To kaji yani wani malamin mu Hassan Hamdi ya koyar da mu a ATC 1979 kenan ko 79 80 da ɗan tsakanin nan ya karanta, ya ce la tatakallam anil mashakil da'aha tamurru fa innaha la tantahi. Ka daina cece kuce akan matsala, manta da ita, ba ta karewa, yi abin da ke gaban ka. Matsala ba ta karewa, to ka manta da ita, ko manta da matsala, yi abin da ke gaban ka, ba ta karewa, ba ta karewa. Wurin ƙoƙarin kawar da wata matsala sai kuma wasu ba. Ko ku tambayi magina da kanikawa, bakanike wurin ƙoƙarin ɗaura kusa sai wata burge a kai ko ba ka ba ne, wani ƙarfe ya karyo, magini wurin ƙoƙarin tada wani sai wani ya zabato, ko ba ka ba ne? A hanya ma kanikawa ga ci abin kanikawa haka ne. A to ga injiniya ya tabbatar ya sa stamp. Ala iya hali. To shi ne. To kaga idan ya zama shirka tana da ɓuya irin haka, lalle tana da matsala. Wakala har kuma ya ce minhu tahawilu da khatami li yadhkur al-hajata wa shibh hadha. Akwai ruwayoyi da suka zo cewa idan mutum zai addu'a ana so ya juya zobensa haka, ya dubi fuskarsa haka. In yana yin addu'a Allah ta'ala zai karɓa. Saboda wasu duwatsun masu daraja ne, ana ce musu abin nan al-ahjarul karima sunan su ke, manyan duwatsu masu daraja. Kuma wannan ana ce mashi ad-durrun najafi, wannan ana ce mashi mene sunansa? Ba ni sunansa ba wanda yake ya sunan mai koren nan, Allah ya kansa da ina ga. To shine Fairuz, gaishe ki Fairuz. Wannan kowane yana da khasiyarsa da matsayinsa na musamman. An lura yi. To ko da haka nan ne, mutum yana ƙoƙarin ya manta wani abu ko yana son ya gane ya fahimci wani abu, sai ya juya zobensa sai ya kalli fuskarsa sai ya addu'a, ya halasta, kuma ana samun ijaba. Amma in mutum ya yi haka nan don haka nan, to yana nuna rashin tawakkalinsa ga Allah ta'ala. Ai ba sai an juya zobe ake samun buƙata wurin Allah ko ba zobe ke biyan buƙata walla ta juya shi ko da amma an yi baya matsala, amma kuma na Wannan sai a ban ma ayyuhan nasu, amma hawasun nasi to su ba sa yi. To shine wa qala tahwilu al-khatami yadhkuru hajatan shibha hada, da makamanci irin wannan. Wa dukhul ghayr al-haqq al-muta'ali ila al-qalbi, shigar wani abin da ba Allah a cikin zuciya ba, yu'addu min ash-shirk al-khafi, sunansa koyayyen tsafi ko shirka, tsafi da Hausa ne ko bari mu ce shirka da ya ga zokin faɗa, koyayyen shirka. Wa ikhlasun niyyati huwa ikhraj ghayr al-haqq subhanahu. Menene ikhlasun niyyati? Shine a fidda wani Allah daga zuciya, shikenan. Min maqamil dhati al-muqaddas, saboda matsayin Allah mai tsarki, zatin Allah mai tsarki. Wa kama wannan na so mu tsallake shi, amma muna iya karanta ko sadara daga ciki. Wa kama anna lishirki maratib, kamar yadda yake shi shirka na da matakai, akwai ƙanana, akwai matsakaita, akwai manya. Ya kulu lishakki maratib aidan, so shi ma shakku ba shirka ba ne, shi kuma daban yake. Shakku shine daidaita abu 50-50, 50-50, shakku kenan ko shine shakku. Wannan abun akwai shi kuma babu shi, wannan abun akwai shi ko yana nan ko ba nan, wani abu mai kamar shakka dai shine daidaita abu kaman 50-50, 50 kana jin akwai, 50 kana jin babu, daidai da daidai ko. Yau kaga sabanin zannu, zannu shine zato, 60% kana jin akwai, 40% kana jin babu. An lura ai. To yaƙini ba 100%, amma yaƙinin wannan irin na 100% na annabawa da waliyai da manyan manyan mutane. Kai in ka samu ko 80 ko 90% sunan shi yaƙini, ko a wajen ka kai sunan shi yaƙini. Amma annabawa ba da siddiƙai da bayan Allah na gari da imamai suna su 100% shi ne. Wa anna minha ash-shakkul jali, to shi ma akwai bayyanan na shakka wanda mutum za a ga ya tsaya yana taraddudi, ya ƙiye saboda bai natsu ba. An lura. Wa minha ash-shakkul khafi, akwai kuma shakka koyayya, yana yi amma cikin zuciyar shi bai yadda ba, yana yin abu amma cikin zuciyarsa bai natsu da shi. Wa tahsul hadhihi al-maratibu natijata da'fin fi yaqin. Me ke haifar da wannan? Yace saboda raunin yaqini, wani kusanun fil imani, da gazawa imani. Imani ya gaza, sannan yaqini ya gaza. Inna mutlaqal i'timadi ala ghairi al-haqqi subhanahu, kai koma wani irin dogaro ne zuwa ga wani Allah madaukakin sarki, wal iltifati ila al-makhluqi, da kallon abun halitta, min jarra'i da'f al-yaqin wal iman, duka yana cikin alamtar ƙarancin imani da raunin yaqini. Shi ke sa mutum ya riƙa togaciya da wani ko wani abu wanda ya mallaka, ko wani gata, ko wani mai tsaya masa, ko wani magayisa, ko na mai kamata. An lura. Kama anna tazazzula fil umuri natijatan lidhalika aidan, kuma yadda kai kawo tazazzul, kai kawo shakku kenan, shi ma dai duk wannan ne makomansa, wato raunin imani da yaƙini. To ina ganin kila nan daga wannan duban ayan sai mu tsallaka mu je tariful fasl fi tarifil ikhlas, saboda nan kasa akwai kalmomi wanda suke sun shafi abubuwa na irfani da falsafa, wanda wurin ƙoƙarin gane su ma sai mu bace cikin daji. Ya rubuto bidiyo mai tafiya mutan tarwai. Ilam annahum zakaru ta'arifa mukhtalifa, sun faɗi yadda za a gane ikhlasi da bayanai daban-daban. Wa nahnu nadhkuru ba'daha, za mu faɗi yan kaɗan daga ciki. Wa huwa al-mutadawalu, wanda shi aka saba da shi a hannun mutane. Al-mutadawalu mai kai kawo a tsakanin mutane. Lada ahli suluki, ta hannun ma'abuta suluki, arifai kenan, suluk wal irfan. Suluk shine shiga hanyar Allah, irfani shine sanin Allah din. Bi sura mukhtasara, kuma za mu yi a taƙaice. Qala al-arifu al-hakimu as-saliku Khawaja Abdullahi al-Ansari quddisa sirruhu. Masani mai hikima, wato shi ba kawai arifi ba ne, kuma falsafi ne, shine Hakim.
As-saliku wanda ya shiga hanyar Allah, Khawaja Abdullahi al-Ansari, Allah ya tsarkake sirrinsa, yace al-ikhlasu tasfiyatul amali min kulli shawbin. Abinda ke ikhlasi shine tsaftace aiki daga dukkan gurbata, duk abinda zai gurbata shi, shaw gurbata. Wa hadha a'ammu min an yashuba al-amalu bi rida nafsi. To wannan ma ya wuce a ce ma ya haɗu da ainihin yarda kan, ba mun ce idan mutum zai yi domin wata buƙatar ƙashin kansa ba, yawwa. To wannan koma yarda wane ne, yarda kanka ne, yardan wani ne, yarda ya haɗo ciki, yana ƙunshe cikin wannan ikhlasi. Aw rida gairihi, ko yardan waninsa, min al-makhluqati, daga abin halitta al-ukhra. Wani kila an Shaykh al-Bahai anna arbabul qulubi, su wa'annan arbabul qulub masu renon zukata wanda suka san kan gadon zuciya, urfa'u kenan, zakaru ta'arifa adida lil ikhlasi, sun faɗi ta'arifai da yawa dangane da ikhlasi. Qil huwa tanzihul amali an yakuna li ghairi llahi fihi nasibun, shine tsarkake aiki ya zama wannan Allah baya da rabo a ciki. Aikinka wannan Allah baya da rabo a ciki, ko da kawo nafsuka ce, ko da ranka ce, zama ta rabo a ciki. Wa hadha aidan qaribun ila ta'rif al-mazkur, shi ma ya kama da na farkon da muka ambata. A wani ta'rifin aka ce wakila huwa an la yurida amiluhu alaihi iwadan fi darai. Menene ikhlasi? Yace kada mutum ya nemi sakamako wurin wannan aikin duniya da lahira. Bai neman a saka masa duniya, lahiran ma ba yana neman a bashi sakamako bane, yana yi ne dan an ce yayi kawai. Wannan shi ne ikhlasi a wurin wasu kenan. An lura ai. In ko dan ka sha shagalin aljanna ne, to kai kake bauta kanka kake, cikin ka kake bauta mawa, kana ta yin abin nan, kana zuba adashi dan ka kwasa. Yawwa, ka je ka kwashi adashen ka. To shi ne. Duk da fa an ce an yi an don a samu wannan ba laifi ba, da irin wanda muke yi. An lura ai. Muna bauta Allah don mu je aljanna mu sha shagali. To shi ne. Ba laifi ba ne, amma na ƙasu ne na imani. To shi ne. Bai neman musaya, shi ne a saka masa. Wani kila an sahibi gara'ibul bayan, ni malami ne mai littafi sunansa gara'ibul bayani, annal mukhlisina, wasu waye mukhlisai? Yace humul ladhina ya'buduna Allah, su ne masu bauta ma Allah, wala yarawna anfusahum wala alima wala ahluhu fil ubudiyyati, ba sa ganin kawukansu, ba sa ganin duniya da abin da ke cikin duniya, ahalin duniya a cikin wannan ibada din. Wato suna yin ibada su ba sa kallon kowa, ba sa kallon komi. Har lura ai. Wani ta'arifi kuma shine cewa kamar mutum ya zo garken dabbobi, ya share wuri ya kabara sallah. Wace sallah zai yi wanda zai burge dabbobin nan? To haka ake so mutum ya cikin mutane. Ba ya ɗauki mutane a matsayin dabbobi ba, a'a, yadda zai bai kula da dabbobi su gani su ji daɗi ko su ga kyau ko su, haka zai yi a cikin mutane. To ka gani a cikin garken dabbobi mutum na sallah ya damu? To kage. Wala yarawna anfusahum wala al'alama wala ahluhu fil ubudiyyati, ba sa ganin kansu, ba sa ganin duk duniyan nan da mutanen duniyan nan a cikin bautar Allah. Wala yatajawazuna hudud al-ubudiyya, ba kuma su ƙetare iyakar ibada din, inda aka sa sunan suka tsaya, inda aka tsaya sunan suka tsaya. Fi mushahadatir rububiyyati, saboda mushahada ta rububiyya, wato suna kallon Allah madaukin sarki da kuduransa da ikonsa. To shikenan ya shiga kuma yanzu zai shiga batutuwa na abin da ya shafi suluki. Zai magana ta abin nan sunan su urafa'u. Za mu ƙetare shi, za mu je faslun fi bayanin ikhlasi ba'da al'amali. Faslun fi bayanin ikhlasi ba'da al'amali, bayanin abin nan tsarkin aiki bayan aikin. Akwai kamin aiki, akwai cikin aiki, akwai bayan aiki. To kuma duk ana son su cika wannan sharuɗin, aiki ya cika wannan sharuɗin sannan ya zama ya samu karɓuwa. An lura ai. Ailam anna ma warada fil hadithi sharifi, abin da yazo a cikin wannan babban hadisi mai muhimmanci, al-ibqa'u ala al-amali hatta yakhlusa ashadda min al-amali.
Mutum ya riƙe aikin bai gaya ma kowa ba ya fi nan, ya fi wuya. Al-ibqa'u ala al-amali, mutum ya tsara aikin sa hatta ya khalusa, ya zama tsarkakakke, ashadda min al, ya fi aikin wuya. Mutum zai yi tashi ya aikin, amma riƙewa ya ƙi gaya ma kowa yana da wahala, sai wanda Allah ya taimaka. Ko ya zo ya faɗa da baki, ko nuna wata alama wadda ke nuna shi yayi ko yayi aiki ko wani abu. A cikin binnan ɗin Imam Ghazali ya kawo irin alamomin, kamar mutum ya waye gari yana cikin gari, ya kwana sallah, ya ce ya kwana ya sallah, ko kuma da rani ha shi azumi yake, da ba kullum azumi yake. Ya gani, kaga wannan alama ce, ba faɗa ya ba, amma ya nuna wata alama. Wato duk wata kafa dai an toshe, duk inda mutum zai rai za ta yi abin nan, za ta yi wasa, an toshe kafan. Yi ne. To sai ke cewa haithu anna luzumal muhafaza, lizimtan kiyayewa, wal muwazaba, da lizimta, alal a'mali, akan ayyuka, allati tasduru min al insan, wanda suke ayyukan da ke gangarwa daga mutum, hina injaziha, lokacin da yake aiwatar da aiki din, wa ba'da tahaqquqiha, da bayan ya samar da aikin. Idh qaryatil insanu bil amali, sau da yawa mutum zai zo da aiki min duna aibin, ba aibin komai tattare da aikin yayi, wa naqasin, bai tawaya ba, wa khalin min riya, ba riya a ciki, wal ujubi, babu ujuba a ciki, wa ghairihi, duk abin da ake nema na wanda zai bata aiki babu, babu ashirkul khafi, babu ashirkul jali. Walakinahu ba'da al-amal, amma bayan aikin, wa bi wasitati dhikrihi lil akhirin, ta hanyar gayawa wasu, yu'abu bir riya, ya koma riya kuma, ya tashi daga aiki don Allah ya koma aiki don mutane, sai ya faɗa mu muka yi kaza, ai ba dan mu ba da kaza, ka gani. Kama warada fil hadithi sharifi al manqul an al kafi, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi sharifi daga Kafi, an Abi Ja'far alayhi salam qal: al ibqa'u ala al amali ashaddu min al amali, wanzar da aiki ya fi tsanani fiye da yin aikin. Qal: wa mal ibqa'u ala al amali? Sai aka tambaye shi menene wanzar da aiki? Qala: yasilu ar-rajulu bi sulbihi, ko yasilu ar-rajulu bi silatin kai. Yawa mutum zai yi sila. Sila shine kaman kyauta ko sadaka ko infaki ko taimako ko dai wani abu wanda yake dai wanda zai taimaka ma wani, shine yasilu ar-rajulu bi silatin. Wa yunfiqu nafaqatan, yayi infakin wani infaki, lillahi wahdahu, saboda Allah kawai, la sharika lah, fa kutiba lahu sirran, an kuma rubuta mashi yayi. Thumma yadhkuruha, sai ce ai ni na yi kaza, sai ya gaya ma mutane. Wato muha, sai a share, sai mala'ika a share. Fato kutabu lahu alaniyatan, sai inda aka rubuta nan aka rubuta shi asirce, aka sa shi cikin hatimi aka kulle, sai a maida, sai a ci a yi shi bayyane. Thumma yadhkuruha, sannan sai ya sake ambatan abun. Wato kutaba lahu riya'an, sai a rubuta to yanzu riya sunan shi, sai a share wannan na bayyana, sai a rubuta. An lura, to mutum ya ambata tunda asirce, sai a rubuta masa asirce, ba wanda ya sani sai Allah. To in ya sake faɗa, ta yi faɗa farko kuskure ne ko su ɓutar baki, to sai sake faɗa karo na biyu, sai a share na bayyanan ma, sai a rubuta riya. Shi kenan. In ya tashi gobe kiyama daidai wurin sai a ce je ka nemi ladaka wurin wanda ka gaya mawa su baka, wanda ka gaya mawa su baka. Innal insana hatta nihayata hayatihi, shi mutum har ƙarshen rayuwa, la ya manu abadan min sharri shaitan, bai da aminci da sharrin shaitan, ko da yaushe na iya zuwa. Wan nafs, da rai, sharrin shaitan da sharrin nafs suna iya su samu mutum. Wa alaihi Allah ya zunna bi annahu indama ata bi amalin liwajhi Allah, saboda haka ya hau kansa lokacin da ya zo da aiki domin Allah, min duna mulahazati ridal makhluqi, ba tare da neman yardan abun halitta ba. Asbaha fi ma'amanin min sharri nafs, kar ya ɗauka ya kuɓuta daga sharrin nafs. Kar mutum ya ɗauka an yayi aiki lillahi wa rasulihi to ya kuɓuta, a bai kuɓuta ba.
Bai kuɓuta ba min sharrin nafsil khabithati, daga mummuna rai mummuna. Wa innahu idza lam yuraqib al-amala, idan bai tsara aikin nan ba, wa lam yuwazib alaihi, bai dawwama akai ba, yana nan tsare da shi. Fa min al-mumkini an tajbaruhu nafsu, an tujbirahu kenan, an tujbirahu nafsuhu, akwai yiwuwar ransa ta tirsasa shi ko ta tilasta shi ala izharihi amama al-akharin, ya bayyana da aikin gaban mutane. Akwai yiwuwar wata rana wani abu kai zai bijiro ko a bashi haushi sai ce ai mu muka yi kaza, ba dan mun yi kaza ba da kaza. Qad yatimmu al-izharu bil ima'i wa talwihiyya, to ga gani kuma ana yin wannan bil ima'i ko da nuni, an lura ai ta ishara kenan, kamar ta ishara ko ta hannu ko ta ido ko ta kai ko ta baki ko ta wani motsi. Wa talwih, da kuma talwihi, wato jirwaye da kaman wanka haka dai, yana ta kamar guga zana ko wani abu, an lura. Sai ce fa masalan idza arada ay yakashifa an salatil layli, ai gashi ma maganan ya ciro ta daga can ko kuma shi ma ya zo da ita. Yana so a san yana ya kwana sallah allati ata bi halin nasi, wanda ya zo da ita saboda mutane. Iltaja'a ila asalibal laffi wad dawran, sai ya koma ya faki jikin usulubi salo. Allaf wad dawran shine nadi da zagayawa. Yani ai laf kamar wannan nadi zo na shi laf misali yadda ake abin nan ne. Dauran shine a ta zagaye wuri ɗaya. Allaf wa dauran kinaya ne na cewa wato ainihin ya bi hanyoyi daban-daban, ya shiga ta nan ya fita nan, har sai ya bayyana da abin da yake so ya bayyana. Shine ma'anar laf wa dauran. Allaf wa dauran zai dinga yin haka nan. Fa ya tahaddathu an husni jawi sahari, kamar ya ce kai ai yau da asuban nan kaga wasu ai asuba ta yi kyau, gari fes, ba zafi ba sanyi. Wato shi ya raya dare har gari ya waye kenan, ya ci sallah asuba an gano shi. So ka gani. Aura da atihi, ko kuma ya ce kai yau ai garin gashi nan wani iri, ai da asuban nan garin ba dama. Su ko mutane suka tashi ba su ga wannan ba. Shi wato shi ya gani tunda shi ya kwana sallah ko shi ne. Wa an munajatin nasi aw adhanuhum fi sahari, ko kuma ya ce ina jin gidan wani ana wani na ta kwama karatu ko addu'a, yana ta kwami, kai ai jiya wani yayi kwami. To kai akai kasan yana kwami saboda baka yi bacci ba kai ba ko yawa kai ba ana so a san baka yi bacci ba kai ma. Kai wani ya kwana kwami. Aw azani ka kira kiran sallah je tun biyu aka fara kiran sallah, tun ƙarfe 2 wani ya fara kiran sallah, ko agogon su ce ba lafiya ko ya akai, an lura ai. Yau to duk dai wata hanya da za a gane cewa da dare yana nan farki to shi ne. Allah ka tsare mu daga sharrin nafsu. Wadayya amalahu min jarra'il maka'id al-khafiyyah nafs, yanzu ya watsar da aikinsa, ya tozarta aikinsa saboda makircin rai boyayye, boyayyen makircin rai ta sa ya watsar da aikin. Wa algahu min al-i'tibari, ya tashi daga abin da ake la'akari da shi. Yanzu wannan aikin baya cikin ka'idar da ake la'akari da ita a wurin Allah ta'ala. A wurin musulmi sai yayi sallar dare ko? Oh, to shine shi ma a wurin sa yayi sallar dare, amma tana nan cikin itibari babu. Yajibu an yakuna al-insanu mithla at-tabib ar-rahim, ya kamata mutum ya zama kamar likita mai tausayi. Likita mai tausayi yakan fara da ba da shawarwari ko da nasiha da tausayawa da jan hankali da nuna ma mutum ba ma ya cikin matsala, ba ma kai cikin matsala. Ai wannan mutum nawa ya warke akan wannan? Ai ko kwanan nan mun yi magani wani ya warke irin wannan. Ai wannan bai da wani matsala. Kwantar ma mutum da hankalinsa, alhali ya san akwai matsala ne, amma sai kwantar ma mutum da hankalinsa, ya ce je ka sha wannan, in bayan kwana 3 ka dawo ko sati. To da yake ita kuma nafsa an gina ta akan irin wannan imani da yarda, an yi je sha din sai ya ji sauƙi, sai ce ai da likita wani ya bani shikenan, sai na ji na ji sauƙi, na ma warki. Wani ba san ma an yi aiki ba, shi daga wannan ya warken kenan. Ka gani. To mutum ya zama kamar likita mai tausayi, wal murafiqar ra'uf, wanda yake mai tausasawa, mai jin tausayi, yuraqibu nafsahu, mutum ya riƙa tausayin kansa, yana muraqabata, yana tsare da ita, duk inda ta hudo mashi zai daƙile ta. Wala yasmahu li falatani zimamiha min yadi, kada ya bari ragama ko lizamin ya kubuce daga hannunsa.
Li'annaha fi lahazatin min al-ghafla, domin a cikin halin gafala tanqalibu min yadihi, sai ta ƙwace a hannunsa. Yanzu rai sai ta ƙwace, wata quduhu ila dhulli wal halak. In ta ja shi na za ta kai shi? Kaskanci da halaka. Sai ji bai da komi, sai ya kaskanta, wal iyad billahi. Wa ala ayi halin nasta'idhu billahi min sharri shaitan. Muna neman tsarin Allah daga sharrin shaitan wa nafsil ammara. Inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Lalle ita rai mai tsananin umarni ce da mummuna, sai wanda Allah ya ji kansa ya tausaya masa. Allah ka ji kanmu ka tausaya mana. To wannan shine. Wala budda min ma'rifati anna talkhisan niyyati ko takhalisa kenan, takhalisan niyyati min jami'i maratibi shirki war riya. Ba makawa mutum ya sani cewa tsarkake niyya daga dukkan martabobin shirka da riya wa gairiha da waninta, wa muraqabataha da tsare rai akan a sa mata ido, wal muhafazata alaiha da tsare ta alaiha akan wannan aikin, min al umuri sa'abati wal muhimmati jiddan. Abun na da wuya kuma na da babban muhimmanci. Ga wuya ga muhimmanci. An lura ai abun yana da matuƙar wuya mutum ya iya muraqaban nafsu ɗinsa a dukkan lahaza, ko da lokaci, ko da lokaci hankalinsa na kan ransa, yana da wahala gaskiya, amma kuma yana da muhimmanci. Bal inna ba'd maratiba la yatayassaru illa lil khullasi min awliya illahi ta'ala. Kai wasu daga cikin matakan ba rai kariya da tsare ta gaskiya bai yiwa sai ga bayan Allah al-khullasu, tsarkakakku zababbu. Innahu min ibadina al-mukhlasi. To sai cikin irin wayannan min awliya illahi, daga waliyan Allah ta'ala. Sai waliyan Allah, masoya Allah na gaskiya, makusantan Allah na gaskiya. An lura ai. To shine la'anna niyya ibara anil irada alba'itha nahwa al-amr. Mecece niyya? Aka ce abin da ke zaburar da mutum dan yayi aiki shine niyya. Irada shine nufi wanda ke zaburar da mutum yayi aiki. Me ya sanya kai kaza? Shi zai iya faɗa. Wato wannan shi ake ce maniya. Wa hiya tataba'u al-ghayati al-akhirati dafi'ati nahwa al-amal. To ita kuma tana biye da gaya. Me yasa kai kaza? Sai ce mi? Dan in cimma kaza. To wannan kazan na biyu shine gaya, wato inda kake so ka kai. Niyya kuma ita ce matakin farko, sai ka kai ga gaya, shine manufanka na yin wannan abun. Kama an hadhihi al-ghayati tataba'u al-malakatin nafsaniyya, kama ita wannan gaya din ita kuma tana biye da wato ainihin malakatin nafsiyya. Malakatin nafsiyya shine al'adun rai, abinda ranka ta iya kudurcewa ko ta iya aiwatarwa, abinda ya zama maka jiki. To bari mu ce haka nan, abinda ya zama maka jiki. Malakatin nafsiyya shine abinda ya zama jiki ga kanka, kamar kyaftawa. Yanzu kyaftawa malaka ce ko? Yawwa, in zaka kyafta sai wani ya sani, kai ma baka san kana kyaftawa ba. Yau to haka ake so kyawawan ɗabi'u su zama ga jikin mutum. Ya zama mutum lokacin da zai abu ya zama masa malaka, yana yi ba ma ya san yana yi ba. To wannan shi zai kare shi daga shigowar nafsu da shaidan. Wannan kuma lalle babban aiki ne. Allati tushakkilu batina zatal insani wa shakilatihi, wanda wannan malaka din ita ce ke baɗin insani, wato ita ce ainihin haƙiƙanin mutum, wa shakilatihi da kamanninsa yadda yake, ita ke samar da mutum, ita ke samar da yadda yake. Famallahu hubbul jahi war ri'asa, wanda yake son aljah, matsayi, matsayi kowane iri shine aljah, matsayi na faɗa aji misali, ce yana son faɗa aji shine aljahu. Kaga wannan ba sai an naɗa mutum sarauta ko an bashi mukami ko matsayi ba, haka kuma mutum yana iya samun faɗa aji a cikin al'umma. Mutane na kimanta shi, suna girmama shi, in yi magana suna saurare. Ai wannan shi matsayi ne ai. To shine war riyasa ko shugabanci, yana so ya mallaki ofis kaza ko ya zama sarkin gari kaza ko hakimin wuri kaza ko wani mai kama da haka. To shine wagada hadha al-hubbu malakatan nafsaniya wa shakilat ruhi. To yanzu wannan san da yake ma shugabancin ko matsayin Yanzu ya zama shine malaka ɗinsa, shine kamanninsa, shine komai nasa. An lura ai. Mutumin da ke son shugabanci, to za ka ga yana ɗabi'u irin na masu iko, irin na mahukunta, ta hanyar lafazi da hanyar motsi da hanyar magana, ko yauwa ya nuna kamar shi mai iko ne. In mutum yana son ɗaukaka ko wani mai kama da haka, sai ya riƙa nuna wucewa gaba cikin mutane, ko nuna sai ya faɗa an saurara, ko wani mai kama da haka. Ya zama malaka da ganin sai kai wani son shugabanci yake misali, ana ganewa shi ya faɗi, yawwa malakansa ta nuna, yawwa wani da son a sani yake, to shi ne, to malaka kenan. Malaka ta zama malakanta, ta zama shakilansa. Kana muntaha amaluhu albulugu ila suddati za'ama. To yanzu bai da abin guri sai isa wannan kujerar shugabancin, as-sudda kujerar mulki, suddatu za'ama, az-za'ama jagoranci kenan. Bai da guri illa suddatu za'ama, ya kai ga kujerar ta shugabanci. Wa kana ab'aluhu as-sadiratu minhu, duk ayyukan da zaka sun gangaro daga gare shi tabi'atul tilkal gaya, wannan manufar da ke cikin zuciyarsa za ka ga aikin yayi daidai da abin da yake so. So ke a ce mai Allah bai ko ranka daɗe, ko ala gafata bala, ko Alhaji, ko wani abu kama da haka, ko yawa. Amma an ka ambace shi da tsoron sunan sai ce baka san kowa ne ni ba. To shi baka san ni kowa ne ne ba. To shi ne. To wannan shi ne ke sa a gane mutum, ina mutum ya sa gaba. Duk abin da mutum ana kallon shi. Yawwa, in mai son mulki ne ana kallon sa, ɗabi'unsa za ka ga sun nuna haka nan. To yadda ka gan shi zahirin can cikin baɗinin ma haka yake. Yawwa, in mai son ɗaukaka ne ko mai son dukiya ne, duk ta hanyar motsinsa da maganganunsa za ka gane. An lura yi. To, wa kana dafi'uhu wa muharrikuhu, abin da ke tunkuɗa shi ko ya motsa shi ya wani abu, huwa mubtagahu nafsiyyil mazkur, abin da ran shi take so wanda yake nema. Duk sanda zai wani abu to akan wannan tafarkin yake yi. Wa sadarat anhu a'maluhu lil wusuli ila zalika al matlub, ayyukan suna gangarowa domin ya kai zuwa ga wannan abin da ke cikin ran sannan. An lura ai, har ma yayi ta mafarkai, ko ya mafarkin an taho da ganguna da fare da kakaki ana ta busa ana kada an nada shi, sai warka gan shi bisa tabarmar shi. To ka gani abin da mutum ya sa ran shi to shi ake gane shi da shi ta hanyar magana da motsi. To Allah ka rufa mana asiri. Ba shi ana kallon mutum an san me muke ko yayi mana. To tun ta hanyar motsin mutum da maganganunsa da ishararsa da mu'amalarsa da mutane, ta nan yake shi wane ne can cikin ransa, shi wane ne na ake ganewa. Da kaga asirin kowa bisa tafin hannu yake kenan. Haka ne, kowa asirinsa na bisa tafin hannu, an san wannan me yake so. Yawa, shi ne sai ke cewa fa ma dama hadha al-hubbu fi qalbihi, ma dama wannan son na zuciyarsa, la yumkinu an yasira amalu khalisan, ba zai taba aiki mai tsarki ba. Ma dama akwai wannan matsalan, ba zai taba aiki tsarkakake ba. Duk abin da zai yi dan wannan manufa yake yi shi. Hatta gina masallaci ko sallah ko gina makaranta, hatta komi zai yi kawai dan wannan manufar zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka taimaka mana. A'a, to shine wa man sara hubbun nafsi wal ananiyati malakatan lahu, wanda kuma san kansa da hubbun nafsi shine san kai ko? Yawa, nafsu tana san kanta. Ita nafsu tana san kanta. Me yasa nafsu ke san kanta? Ba ta san ta wahala. Yanzu da Allah menene wahala ne? Ce wanne ne ke da wahala? To nafsu ba ta so a yi. Gara a yi chatin na awa 2 ko 3. Ko a je a yi hira ta awa 2 ko 3. An lura ai. Menene matsalar mutum ya tashi ƙarfe 4 dare, ƙarfe 4 na asuba? 4 na asuba, asuba ce. Ko? Awa nawa za a yi alfijir ke to? Minti 40 da wani abu ne. To me matsalar mutum ya tashi ƙarfe 4 misali? Ya wasu rakawoyi ko ya wasu ayyuka na alkhairi. Me matsalansa?
Sai nafsu ta ce lulluɓe, ba a kira a salatu khairu minan nawm ba, jawo mayafinka da sauran lokaci, ko da ke farkawa 7 ta yi na safe. Nafsu wurin son kan mutum yake kin kansa, wurin ƙoƙarin son kanka kake kin kanka. Saboda haka galibin matsaloli mutum nasa ne ba na wani ba ne. Shi mutum shine matsalar kansa da kansa, shine gaskiyar magana. Mutum ne matsalar kansa da kansa. Su yan uwanan da suka zo, ko da kina ce ma Malam Bala ya sa jawabin yan uwa suka, ina magana akan inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, da mutane suke fahimtar cewa ko haɗan siyasa suna faɗa Allah ya ce ba mutane ba su canza sai su nemi su canza abin da ke kawo kansu. Ɗabi'an nafsu na farko, nafsu makwaɗaiciya ce, nafsu matsoraciya ce, nafsu mai haɗama ce, nafsu mai zari ce, nafsu ba ta son a tashi a yi aikata alheri, nafsu maƙiwuyaciya ce, an lura, nafsu mahandamiya ce da babakere, mahassadiya ce, mai riƙo ce. Duk waɗannan ɗabi'un nafsu ta taro su. In kana son ka dunkule baki ɗaya ka faɗi mecece nafsu, sai ka ce muguwa. Nafsu muguwa ce. In ka ce muguwa duka haɗa wayannan abubuwa. To yanzu ni mugu ne, wancan mugu ne, wancan ma mugu ne, wancan ma muguwa ce, wancan ma wannan duk taron su wane ne? To taron miyagu. To me zai gyaru? Yanzu dan cikin miyagu an canza shugaba, an kawo sabon sanata ko sabon president ko sabon dan majalisa, me zai canza? Shugaba mugu akan miyagu, to me zai canza? To ba haka Allah ke nufi. Allah ana nufin inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan miyagun abubuwan da ke cikin nafsu sai an canza su, sannan a ga canji daga wajen Allah. In ni na canza, kai ka canza, ita ta canza, wancan ya canza, kowa ya canza, sai a ga canzazzu, sai Allah ya amfani da su. Su ake ce ma Hizbullah. Ala inna hizballahi humul galibuna humul muflihuna. Su ake ce ma kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabiri. An lura? Saboda in ana son hanyar gyara ita ce wannan. Amma ba inna Allah la yughayyiru ma bi anfusihim hatta yughayyiru ma bi anfusihim ba, mu kawar da Tinubu mu kawo Buhari, ko mu kawo Buhari mu kawo Tinubu, ba shine inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin ba. Ko mu kawar da wannan jami'ar mu kawo wata, ko mu kawar da wannan dan takarar mu kawo wani, ba shine inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ba. Ma bi anfusihim, abin da yake damfare da ita rai din, me ke damfare ta sifofin ta, wayannan su ne za a canza. Su ne abin da annabawa suka yi, su ne abin da waliyai suka yi, su ne abin da mujaddadai suka yi, shi ne abin da ɗan adam zai in yana so ya samu natsuwa. Inna la yughayyiru ma bi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan shine aikin annabawa. Wa yuzakkihim, kawo sauyi a rayuwar duniya. Man zakaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya tsarkake ta, ita wannan rai din, wannan miyagun ɗabi'un ya ciccire su, ya ciccire su, ya magance su, qad ablaha, ya tsira. Sai aka sashi cikin siran madi. Aflaha ma fili madi ne, ma'ana shi wannan automatically bai da matsala. Alfalahu shine kaman get pass. An san get pass, dan katin da ake ba mutum ya manna cikin taro, da ya zo sai dan sanda ya sara mashi ya wuce kawai. Don an je lahira shi haka yake. Qad ablaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya bata cikin wannan lalura da wannan halin kuma ya taɓi. Ya taɓi a ina? A lahira. To ina na tsakiya? Ina wanda suke su na tsakiya ne, su ba taɓaɓɓu ba, su ba tsararru ba, su suwa ne su kuma? Babu. In ma ya tsira, in ma ya taɓi, khalas. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, ko fa innal jahima hiya alwan. Wa amma man khafa rabbahu wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. An gama dikiri. Allah ya doka ba kuma ta canza. Wanda ya wuce gona da iri akan matsayinsa na bawa, ya shiga hurumin rububiyya, hurumin Allah, Ya shiga cikin hurumin Allah, ko kuma bai shiga cikin hurumin Allah ba, ya keta dokokin Allah da gangan, yana keta dokokin Allah. Shine man daga ko? Saboda ko yana da lafiya, ko yana da wadata, ko yana da mulki, ko yana da isa. Wa asarar hayatu dunya, ya ga rayuwar duniya ta fiye masa, gare asirin sa ya rufu, in ya so ya toni lahira. Akwai masu wannan itikadin cewa in dai asirin sa ya rufu a nan duniya, to lahira ba matsala. Su kunyar duniya suke tsoro. Shine wa asarar hayatar duniya, mutum ya zaɓi rayuwar duniya. Sai ce mai fa innal jahima hiya al-ma'awa, jahim ita ce makomansa. Ka gani. To wannan sun ɗauke wutar su. To ka gani ba, tabi su har lahira. Tunda ita suke so. To alhamdulillah. Allah ya haskaka maka. Malam Bala ne? Allahumma salli ala. So ne masu aikin haske, haske ko? Haske da sauti. To Allah ya haskaka muku ya duniya da lahira. Insha Allah. Gashi ya kaga sun haskaka mana yanzu gashi. Su kuma da suka ɗauke wutar su tafi su har lahira. Biya gumbayi. To sai ce mi kuma, wa amma man khafa maqama rabbi, wanda ji tsoron tsayuwa gaban Allah, yana jin tsoron ka a tsaida shi gaban Allah. Imam Ali alayhi salam cewa abin nan man ɗaba ma'akaluhu wa mashrabuhu wa man ɗala man ɗaba kenan ma'akaluhu wa mashrabuhu wa malbasuhu tala qiyamuhu yawmal qiyamah. Wanda ya zama dan ina abinci mai dan ina daɗin abinci, shine dan ina daɗin abinci. Bai ci sai mai daɗi dan yana da daɗi, ba dan haka ya samu ba. Dan ina abinci, dan ina abinci mai daɗi, dan ina abin sha mai daɗi, wa malbasu, dan ina tufafi masu kyau. Dala mawqifuhu yawmal qiyamah, zai tsawon tsayuwa gaban Allah, yana kare kansa, ana masa tambayoyi akan abin da ya ci ya je bayan gida ya zubar, da abin da ya sha ya je ya zubar, da abin da ya sa ya zama tsumma ya yada, da sai a tambaye shi ina ka samu, ya akai, da kasa don me kasa, ko har dalilin sawa, har dalilin sawa. Imamu Khumaini rahmatullahi ta'ala alaihi, ɗansa Sayyid Ahmad ya gan shi a mafarki, yana magana da shi cewa alhamdulillah ya samu ya haye, amma da wahala, abin da wuya, amma Allah ya sa ya haye. Ya ce da wuya ƙwarai, hatta ɗaga hannun nan sai da aka tambaye ni dan me nake yi. Ɗaga hannu. Cikin ɗaga hannun akwai yarda Allah ko wani abu ne na buƙatar kaina? An lura ai, ya wato shi ne. Shi kenan da Allah dai taimake mu, ya ji tausayin mu, ba dan halin mu ba. Shi ne. To sai ke cewa wa man sara hubbun nafsi wal ananiya. Wan ananiya shine son kai. Ananiya, ana ana ana, daga ana ne. Ananiya kansa kawai yake so. Ananiya. Wa man sara hubbun nafsi wal ananiya malakatan lahu, wanda san kansa ya zama malaka gare shi, wa shakilat nafsihi, kuma shine kamannin nafs ɗinsa. Kanar gayatu maqasidi wa nihayatu matsalubihi, kololo abin neman sa da kuma abin nan makasidinsa, alwusulu ila ma yula, ha sai shi jin daɗi, shine ya kaza, a tula masa ƙasa, shine wannan. Bahaushe ke cewa a tula mutum ƙasa ko? Yau to shine. Wa kana dafi wal muharriku lahu fi hadhihi al-amal, duk abin da kuma zai dan ya cimma wannan, dan a ce mashi ne wannan, dan a tula masa ƙasa ne.
Duk abin da zai dan a tara masa ƙasa. Nafsu hadhihi gaya shine kuma matukan gayansa. Sawa'un kanat al'amalu lil wusuli ila matlubin dunyawi aw ukhrawi. Kuma wannan fagen abin da yake son nan na duniya ne kamar mulki, ko na lahira ne kamar matsayi wurin Allah, ɗaukaka a cikin zukatan mutane. An lura ai, ɗaukaka a zukatan mutane. Min qabilil huri wal qusur, ko kuma abin da yake so na lahira din hurul ini ne da gine-ginen da ke cikin aljanna, shine qusur. Wal jannati da aljannatoti, wani ami zalika al'alam, da ni'imomin waccan duniya. To shi kuma duk abin da zai, to shi kuma ta wannan shine gurinsa, shi kuma da motsinsa da aikinsa. An lura ai, niyyarsa ta cikin zuciya na son wannan shi ke nuna aikin da yake yi don wannan yake yi. An lura. Bal ma damatil ananiyatu, ma daman wannan son kai din, wadhati yati da nuna isa kai, mawjuratun tana nan cikin mutum, kana iqdamuhu aw sulukuhu, yin gaban gabaransa a cikin aiki ko sulukinsa, litahsilil ma'arifin rububiyya, domin samun sanin Allah, wato irfani kenan, wal kamalati ar-ruhiyya, akhlaq kenan, kamala ta ruhi, kamalan nafs, li nafsihi wa nafsaniyati, ransa da kuma abubuwan da suke ta'allake da ita nafsu din, shine nafsaniyati, min hubbin lin nafsi la min hubbin lillah. Karshen ta sai ga ya koma don kansa yake ba don Allah ba. Hatta neman ilimin irfani, an lura, neman sanin Allah da matsayi da ake samu na kusanci da Allah. Wannan muna ganin wannan yanzu da yawa a cikin al'umma da ta zama yadda ta zama, kuma wanda ya kamata ya zabaro ka shi ke zura ka. Ya kamata in ka fada rami sai malamai su zuro ka, su jawo ka. Walan tajid lahu waliyan murshida, zama murshid. In ka fada rami sai malami ya tsamo ka. Amma yanzu malaman ke zura mutane, har suna walitar da wata, sai a dafa kan mutum an walitar da kai, je kai abin da ka kai, jina alamun ce maka je kai abin da ka ga dama. Wata amarya ta zo da kitsanta sabo da kunshin ta raɗe-raɗe, ta duka gaban shi ya dafa kan, ya ce na yafe maki duk abin da ga dama kina ita duk tana guda tana murna an yafe mata duk, tana komai ma tana iya. Yanzu wannan malam bai zurma ta ba, bai fada ba shi da kansa, shi ne. To yanzu an kai wannan marhala yanzu wanda ya kamata ya tsamo ka shi ke zura ka. Alhali waliyul murshid shine wanda ke tsamo, in ya ga zaka fada wahala abin halaka ya jawo ka, nafsu ɗinka tarin jaye ka ya karkato ka, ka fada cikin ɗimuwa ya shiryar da kai, shine waliyul murshid, alwaliyul murshidu. Wa min al-ma'lumi annahuma la yajtami'ani, kuma lalle su ba sa haɗuwa da son Allah da son kai. Tun na son kansa yana son Allah lokaci guda, sai dai ko ya zo kan son kuma. In Allah yake so kuma zai ƙi kansa, zai ƙi kansa. Bal idza ahabba Allah kana, idan yana son Allah to za a gan shi ya lazimci son Allah din, min ajal nafsihi, don kansa, wa laysa min ajal ba don Allah din ba, saboda yana da manufa. Wa kana gayatul maqsudi wa nihayatul maqrub, wannan abin da yake son shine kololuwan abin da yake so, shine kuma nihaya na ƙarshe na abin da yake so na ransa, nafsuhu wa nafsaniyati, da ransa da tarkacen ran wadda ta tattaro. Fattadaha, abu ya fito mana fili yanzu, anna takhalisan niyyati, tsarkake niyya, min mudalaki shirki, daga mudalakin shirka ƙarami da babba, amalun sa'abun jiddan, yau aiki ne mai wahala ƙwarai. To amma yana yiwa ko bai yiwa? Yana yiwa, yana yiwa. Yawa, ba yana nufin saboda yana da wahala ba ba za a yi ba. Yawa, wala yaqdiru alaihi kullu ahadin, ba kowa ne yake iyawa ba. Wa inna kamalal a'mali wa naqsiha, cikan aiki da naqasunta, tabi'un li kamalin niyyati wa naqsiha, ya danganta ga cikar niyya da naqasunta. Li'anna niyya hiya suratul fi'liyya, ita niyya ita ce sura aikace. Wa nahiyatul malakutiyya lil amal, ita ce kuma nahiya ta malakut wadda ake gani Waccan duniya din wadda za mu tafi ta gaba. An lura ai aiki yanzu idan mutum ya yi aiki a nan ya yi sallah, to daga cikin kabari sallah za ta zo da sifa mai malakutiya. Malakutiya a nan wurin me sifan sallah? Kabbara ta harama ko ruku'u, ɗaukakowa, sujada da zama da tahiyya da sauransu, ba su ne suransu ba? Kana iya zana mai sallah, kana iya ambato da baki da ake sallah, duk zaka iya bayyana sura din. To amma wannan surar menene hotonta a lahira? Me suranta a barzahu? A barzahu me suranta? Tana da sura. Inda misali in aka mutu ya shiga kabari, ayyukansa za su zo ciki har da sallah. Wannan ta tsaya nan, wannan azumi da suna ɗebe masa kewa. To wata sallah za ta zo ba kai saboda ta rasa sahihiyar kabara harama, sai ta zo ba kai. Wata za ta zo ba hannaye, surar mutum sosai amma ba hannaye, shi ya yi ta haka nan saboda ta rasa wasu sunnoni ko wasu muhimman abubuwa na rukunan sallah. An lura ai. Ko wata ta zo ba ƙafafu, ko wata ta zo ba idanu, ya danganta me ya tozarta a cikin sallah, me ya takaita, me ya gaza a ciki. Haka azumi, haka hajji, kowane aiki zai zo da surarsa, amma ya kamata ne ya zo cikin sura nafsaniya, ruhiyya, kamila ko yau. To amma ya danganta ga me mutum ya kuma yayi. Shine ce wannan nafsuhu wa nafsaniyatu. Sai ce kai fattadaha anna takhalisan niyya min mutlaqi shirki amalun sa'bun jiddan wala yaqdiru alayhi kullu ahad, wa inna kamal al-a'mali wa naqsiha tabi'u li kamal niyyati wa naqsiha. Cika aiki ba, li'anna niyya hiya sura al-fi'liyya wa nahiya al-malakutiyya lil amr kama asharna ilayhi sabiqan, kama yadda muka nuna can baya. La'alla nan za mu ya da zango, mai fatan Allah ya mana muwafaka, ya tausaya mana, ya cece mu. Za mu tashi wa fil hadith insha Allah.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
Salli ala Muhammad. Ali Muhammad.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، رب زدنا علما. اللهم انزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب عظم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم، نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وآل الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.